A da kina yin fim. Daga baya kuma sai na ga kin daina fim.
Ya, haka ne.
Me yasa kika daina fim? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunan? Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya.
Sunana Fatima Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Kinal.
Fatima Kinal. Me Kinal ke nufi?
Kinal yana nufin hanci da kalmar Fulatanci kenan.
Hanci? Wanne yaren Fulatancin ki?
Yeah, Kinal yana nufin hanci. So like that's my father's nickname. Sunan shi Usman, ana ce mishi Mani Kinal.
Okay.
Yeah.
Shine kike biyarin da shi.
Yep.
Kinal Kinal. Okay. To wasu Fulanin da maybe ba haka suke faɗa da yaren su ba, amma ni ma dai ba Fulatani ne, amma kuma ina jin Who told you?
Baka iya ba amma.
Na fara Fulatan, mu yi interview na Fulatanci.
To mu yi mana.
Ko da yake matsala wanda suke kallon interview na Hausawa ne.
Oh.
Kan na zo mu fara magana da Fulatanci.
To ni dai na san Kinal yana nufin hanci. Duk ba Fulatani ya san da aka.
Allah ya sa sun sani, dai ban sani ba, amma yanzu kin fara sani.
Kaɗo ne kai ai shi yasa.
Wallahi a nan sare sai dai mu ƙyale ta da ina so ki bani ɗan takaitaccen tarihin ki.
Tam, ni dai an haife ni a Adamawa, na yi primary school ɗina a Maiduguri, na yi secondary school ɗina a Kano, na kuma yi diploma na a Kano.
Kiga Maiduguri kika yi Adamawa.
Daga Adamawa Maiduguri, daga Maiduguri Kano.
Gaskiya dai kin ɗan yawon duniya.
To ya za a yi?
Haka ne. Ok, a za mu shiga cikin tambaya guda 60 zan miki. Kike amsa?
Sun mun yawa.
30.
Yayi yawa.
25.
Yayi yawa.
10.
A ƙara ragewa.
A'a, ba zan kuma iya ƙara ba.
Gaskiya dai a ƙara ragewa.
Ba zan iya ƙara ba. A da kina yin fim. Daga baya kuma sai na ga kin daina fim.
Ya, haka ne.
Me yasa kika daina fim?
Well, ka san shi fim ra'ayi ne. In ka ji kana ra'ayin abu, ka taso kana son abu, zaka ji kana so ka shiga. More especially masana'antar fim. Zaka tarar da yawan matasa, 'yan mata za su taso suna son, suna ganin harkar fim yana burge su, yana ba su sha'awa. So same thing abin da ya faru da ni kenan. Na taso harkar fim yana burge ni, yana ban sha'awa. So sai na zo na shiga. Da na zo na shiga kuma na zo na haɗa makaranta da fim da waye. Kuma na zo na shiga fim, that was 2019. So na daina fim kuma 2020, I think. Yeah.
Ki wuce shekara ɗaya ba kenan.
Ya, ban wuce shekara ɗaya ba. Around 2018 19 da haka na shiga, na kuma rabona da fim tun 2020.
4 years kenan.
Yep.
Kina ganin za ki iya dawowa?
Well, it depends. Saboda like yanzu I'm a businesswoman. I do a lot of stuffs. Ina managing business ɗina, ina harkar modeling stuffs ɗina, kuma I'm a social media influencer. So I have my own company. Like I do a lot of stuff. So film yana taking too much of my time wanda ba zai iya bari in managing business ɗina yadda ya kamata ba. So that's the main reason da yasa na
Wata kamar sister ko friend wacce za ta taya ki?
Ka san idan business yana jariri, wanda ya kafa shi yake da damar da zai iya gina wannan business ɗin ya zama like ya kai girman da ake so ya kai. So in dai ba wai mutum ya yi ƙoƙari ya kafa business ɗinsa ba ya kai girman da ya kai, nan ne zaka iya ɗauko mutane ka ɗora su akai. Amma it's hardly ka tarar mutum ya zo ya kafa business, ya zo ya saka wasu at for start kuma su gina mishi wannan business ɗin yadda yake so.
Na gane.
Yeah.
Kina da gaskiya, an ji Hausa. Tambaya na na gaba. A rayuwarki da kika yi a baya, akwai wani mistake da kika taɓa yi wanda inda za a baki dama za ki iya zuwa ki?
Well, we all make mistake one way or the other, but I believe a rayuwa kowane mutum yana aikata kuskure, yana kuma abin da ya kamata ga aikata kuskure, idan ka aikata kuskure, kasancewar ka aikata kuskure, sannan kuma ka kiyaye aikata irin wannan kuskuren a gaba. So that's the most important part a aikata kuskure. Ka san ka yi laifi, ka kuma tuba in laifin ka tsakaninka da mahaliccinka ne, in wani ka saba wa ka nemi yafiyar mutum kuma ka kiyaye a nan gaba. Shine abin da yake da muhimmanci, ba wai laifin da ka aikata din ba.
Kenan ko da an baki ke dai kawai in dai mutum in dai baki repeating mistake ɗin da kika aikata a baya ba. Normal irin yadda ake cewa kina gane.
I'm good. Yeah.
Kina ɗan fa kurkure ni fa saboda bana so ina so na ɗan kama ki ne.
Ka kama ni azan hau, ni da ba laifi ne ba, me zai sa za ka kawo Like in cije magana ce fa ta fatan baki.
Eh, like ina so in ɗan kama ki. Kawai a yi ta. Kawai a zubo ta. Okay. To maga tambaya na na gaba. A cikin celebrities ɗin da suke like kamar mawaka da suke waƙa, celebrities na Arewa, wanda kudu ba international, sorry, international kan na ce, gaba ɗaya janar.
Like Arewa da kudu ko Arewa kawai?
Arewa kawai.
Okay.
A cikin su wanne mawaki ne wanda ke jin daɗin waƙan shi?
Well, suna da yawa gaskiya. Ni ban da favorite artist gaskiya a Arewa. In dai mawaƙi ya waka, sai da su Umar, su Auta Waziri, Auta MG, Ali Jita, duk wanda ya saki sabon waka, in dai yayi min daɗi, zan ta saurara, zan ta saurara sai na ji ya ishe ni. So ban da favorite gaskiya. No, no, no.
Kawai duk wanda in dai waka
Ya kudu ne da ina da like ina da favorite a kudu. Ya, in dai waka ta yi, ba wai trending ba, in dai ta yi min daɗi.
To a kudun waye favorite ki?
Well, ina son Ruga a maza, a mata kuma ina son Ayra Starr.
Me yasa kike son yan kudu? Mu bara ki ɗauki namu Hausa.
Well, ba wai ba, ai ba wai ina bana so bane ba. Ina son Hausawa because like ni Bahaushiya ce, dole zan so Hausawa, kuma ina jin waƙoƙin Hausawa. Amma cewa kai wa nake, wa zan iya cirewa favorite ina. Su kuma waɗancan ba waƙan kowa nake saurara ba. Yanzu kamar misali ire-iren waƙoƙin Aira, duk wanda yake jin waƙan Ayra Starr ya san cewa tana magana ne like kamar based on true life story. So more especially like mostly waƙoƙinta idan ta yi, idan na saurara, ina sauraron waƙanta kawai ina ji kamar ma ni take yi wa waƙar. So yana irin like yana kamar linking da irin yawwa.
Irin abubuwan
So kawai ina shi ya saka nake son waƙoƙin.
Tambaya na na gaba. Wanne irin mataki ko irin wanne level kike so ki kai a rayuwanki? Kin san ko yana da ambition din shi? Ni kamar yanzu buri na yana so ne shugaban ƙasar Najeriya.
Burinka kaɗan ne. Najeriya kawai?
To ai na zan
Oh, Lord of mercy.
Ko zan fara da gwamnan Kano, sai in tafi can sama.
Ba za ka fara da ɗan majalisa ba, daga gwamna za ka fara? Kai da ni ma ba na son harkar ƙananan kujera.
Na gode.
A fi son an tashi kawai a tafi like.
To me ambition ɗinki?
Well, I want to be a successful businesswoman. I want to achieve a lot in my life, like to take care of my family, be my like be independent, like not in the way that way bazan iya misali ko ba za ka yi aure ka zauna a ƙarƙashin miji ba, but irin kawai I want to be successful and insha Allah I will make it because mama na min addu'a kullum.
Yanzu kina dan fara.
To ai yanzu ban cika min tambayar da zan yi gardama.
No, zan fara. Aha.
Ina jin ka.
Before, lokacin da kina cikin Kannywood, kin taɓa soyayya da wani ɗan Kannywood? Ba ki taɓa ba? Ko crush ya taɓa?
Ban taɓa crushing, like ni in ce ina crushing kowa a Kannywood ba, no, gaskiya ban taɓa ba. Saboda ko da can kafin na fara harkar fim, ni ba wai ina son ina kallon fina-finai bane sosai gaskiya. So kawai irin abin ne yake burge ni, sana'a ce take burge ni, kuma ko da na shiga fim kawai na ɗauke ta kamar sana'ata.
Ke kawai
So na yi ta kuma a lokacin kuma na zo ina karatu, ina abubuwa, so kawai ina business da waye, kawai sai ya zo kuma ban da time ɗin da zan dinga yin aikin fim, so
Wani abu aka taɓa yi miki na ɓacin rai wanda ba ki manta da shi ba?
Well,
Wanda ba za ki, wanda in dai kin tuna abin da ya ɓata miki rai, ko an ƙwace miki saurayi ko an
Well, I can't remember gaskiya, saboda ni ba zan ce wai akwai, it's hardly mutum ya min abu da zan tsaya a raina har in ji wai a raina ba zan taɓa iya mantawa ba. Idan ka ɓata min rai, kana da mugun muhimmanci a rayuwata, amma ni ban ɗaukan damuwar mutane a matsayin damuwata. Always ina expecting like much from mutane, so yana taking time before mutum ya abin da zai bata min rai, saboda ina expecting worse.
So yanzu for example, ai kin san akwai abin da mutum ana yi mishi zai hurting ɗin shi. Kin gane? Yanzu misali akwai wanda na riga na san ina rayuwa da su, abu ɗaya zan musu ransu ya ɓaci. Like kamar irin friends ɗina. Kin gane? So akwai wani abu da kawai ana yi miki ranki zai ɓaci.
It depends da irin situation ɗin da
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, Matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
So, ya danganta da situation ɗin da nake ciki. Ka san ɗan adam ne mu dukan mu, to zaka tarar wata ran ka tashi yanayin ka baka jin daɗi, like you are moody, irin mood swings, ka san it happens a lot. So idan aka yi maka abu, no matter how little it is, sai ka ji kawai ya ɓata maka rai, bai ma kamata ya ɓata maka rai ba. And sometimes sai a yi maka abu ma mai girma, amma still ranka bai ɓaci ba.
A matsayin ki na mace budurwa wacce ke da experience ɓangaren soyayya, kuma kin yi, friends ɗinki ma sun yi, kuma na san already ma kina yi. Ta yaya ake gane namiji mai yaudari?
Ban sani ba gaskiya, saboda kowa da fahimtar da yawa rayuwa.
Eh, amma na san dole bara ki kina
I can't say gaskiya, saboda ni gaskiya ba zan ce an taɓa yaudara ta ba. Kaga ba zan iya ganewa ba.
Ke ba taɓa yaudara?
Amma dai
Amma ke kin taɓa yaudara?
Yaudara ai ba abin arziki ba ne ba.
Amma kin taɓa yi?
Ban taɓa yi ba.
Ba ki taɓa yi ba, ba taɓa yi miki To yanzu dai bara ki iya yi ba.
ba. Ba shi da amfani ai.
Kin san akwai wanda namiji za ki ga. So shikenan, mu ajiye wannan. Da maza da mata, su suka fi yaudara?
Duka.
Duka. Amma su suka fi yaudara?
Duka, like zan ba su 50-50 dukansu, saboda akwai lokutan da Allah zai haɗa mu da mazaje na arziki wanda ba mayaudara ba ne ba, mu kuma sai mu kasa fahimtar haka, sai mu yaudare su. Akwai lokutan da su kuma Allah zai haɗa mazaje da mataye, su kuma matayen na kirki ne, su ma kuma sai su zo su yaudari mazajen. So kowane part yana taɓawa gaskiya.
Da ɗan sanda, police, da likita, waye ya fi muhimmanci a rayuwarki?
Da ɗan sanda da likita.
Eh, waye ya fi muhimmanci a rayuwarki?
Well, ni I'm not fan of force, amma zan iya cewa likita.
Why?
Saboda ni kafin a ganni a wurin ɗan sanda, na je wurin likita sau 1000, saboda ina yawan rashin lafiya. So na san na fi ganin likita akan ɗan sanda gaskiya.
Da namiji ɗan shekara 30 to down da ɗan shekara 40 to above, da wani iri zaki iya soyayya?
I prefer 40 to above.
Me yasa?
Saboda like I'm not an easy going person. Relationship da ni akwai wahala, saboda kawai irin kawai na san irin dole duk wanda zai zauna da ni, irin ba wai ban da daɗin mu'amala ko wani abu ba, but when it comes to relationship, ina buƙatar mutumin da ya fi ni hankali, ya fi ni shekaru, wanda zai iya haƙuri da ni, wanda in ya aure ni za mu zauna lafiya lau, zai yi haƙuri da ni, ko da a ce na yi ba daidai ba zai zaunar da ni ya nusashe da ni abin da na yi ba daidai ba, ba wai irin misali ya biye min faɗa ko ya biye min mai hayaniya ba.
Dan shekara 30 nan ne?
Eh, mostly ai kaga ba za ka haɗa mutumin da yake
Dole ba ma cikin wayannan.
Ai ba za ka haɗa mutumin da yake under 30 to 40 to above ba, ai ka san hankalin ma ba ɗaya ba ne ba, saboda misali daga mutumin da yake da 40 years zaka tarar yana da shekaru, yana da experience na rayuwa, in mata ne ma yana da guda ɗaya ko guda biyu, so irin zai tolerating abubuwa daga wajen mace sosai.
Amma yanzu za ki zama da namiji mai mata?
Yeah, of course zan zauna da namiji mai mata mana.
Normal.
Sosai ma kuwa, ni na fi son mai mata ma.
Really? Sai saurayin ki, to duk yanda aka san definitely wanda ke soyayya da shi already Mai mata ne.
Mai mata ne? Yep.
Allah ya sa mata shi ta ga interview nan.
Amin ya rabbil alamin, ina son mijinta kuma, to ya za ta yi? Ya haƙuri mu zauna lafiya, kuma mijinta yana so na.
Gaskiya baki duba mata ba.
Kamar ya ban duba mata ba?
Na zata irin Like kin san akwai matan da ba sa son kishiya.
Ba ruwana da kishiya, ta zaman ta in zama na, kowa zaman kanshi yake yi, ba ta fitar da ni ba, ba zan fitar da ita ba.
Kowa iya allon shi
Ya wanke. Tsaf.
Gaskiya ne. Tambaya na na gaba. Wace ce best friend ɗinki?
Ni ba na friends ai.
Sai
Ina da aminiya ta, yar uwata. Ba friend ba.
Kawai aminiya yake ce ba Ba kya friend.
Yar uwata ce kuma.
Why?
Kawai I'm not fan of friends.
A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya. Tsakanin Eliza
Jan ka.
Me ke dariya?
Na jan ka, Abdul Gaya.
Tsakanin LSB da Mai Shadda. Zaɓi mutum.
To ai matsayinsu ba ɗaya bane ba.
Ya normal ai duk wani.
No, ai matsayinsu ba ɗaya bane. LSV like amini na ne, ɗan uwana ne. Za a zauna, za a yi magana, za a yi hira, za a yi shawara, za a yi maganar rayuwa. While Mai Shadda kuma kamar uban gidana ne, tunda shi ya min fim ɗin Fati. So ina aiki a ƙarƙashin kamfaninsa. So kaga ai matsayinsu ma kwata-kwata ba iri ɗaya bane ba da zaka sa su.
To amma dai irin zaɓi.
Kowa yana playing role ɗin shi a cikin rayuwata.
Ba dai za ki zaɓa ba.
Kowa da matsayinsa a cikin rayuwata.
Kina to dole sai kin zaɓa.
Ba zai yiwu ka ce min dole sai na zaɓa ba.
Zaɓi ɗaya.
Ba zan zaɓi ɗaya ba, Abdul Gaya. Kowa da role ɗin shi. Yanzu fa ne maka bayanin matsayin kowa. Ai ka samu mutane da suke da matsayi ɗaya a rayuwata sai ka ce in zaɓi ɗaya.
Wanda suke da matsayi To tsakanin LSB da Baba Sadiq.
Eh. LSB.
Me yasa kika zaɓi LSB?
Sabida Ba ya fi muhimmanci a rayuwata ba, matsayin su ɗaya ga baki ɗayan su a wurina, amma LSB ina fi kusanci da LSB.
Ya fi muhimmanci a rayuwarki?
Dalilin LSB muka ƙara zama very close da Baba Sadiq. So dukanmu muna tare, amma kuma dalilin LSB muka ƙara samun kusanci da Baba Sadiq.
Shine reason ɗinki. Kin dai ɗauki dai LSB.
Dukansu suna da muhimmanci, amma dai dalilin ɗaya na fara sanin ɗaya.
Ɗaya ya fi miki muhimmanci. Ki faɗa.
Kana so ka haɗa ni da Baba Sadiq.
To sai me? Alright.
Baba Sadiq na da muhimmanci a wurina, don haka kama dai na faɗa.
Sha. A banza.
Allah.